Ministan tsaron Najeriya ya ce 'yan zanga-zanga su jingine maganar zanga-zanga a gefe, su zo a tattauna sakamakon matakan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗauka sun fara aiki. Wannan sanarwar ta fito ne a yau yau ɗin nan daga ofishin ministan tsaron Najeriya mai suna Muhammad Badaru, tsohon gwamnan jihar Jigawa. Ya ƙara da cewa fa matakan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗauka a Najeriya a yanzu haka sun fara aiki. Kamar bayanan nasu yana da alaƙa ne fa da minimum wage da aka fara fitarwa, ma'ana ₦70,000 ga ƙaramin ma'aikacin gwamnatin Najeriya. Bugu da ƙari kuma da aka ce za a fara siyarwa da 'yan Najeriya buhun shinkafa a ₦40,000. Ba ma iya wannan ba, da sauran abubuwa da ake tunanin cewa wannan dalilin ne yasa ake tunanin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko hanyar gyara. Yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu fa 'yan Najeriya saura kwana 2 su fara zanga-zanga. Inda a yau yau ɗin nan maganar nan ta fito daga ofishin Muhammadu Badaru. Dama idan ba ku manta ba, ministan Abuja, wato Wike kenan, ya buƙaci 'yan zanga-zanga da su zo a tattauna domin a ji ƙudurinsu kuma a yi ƙoƙarin magance wannan matsala. To a halin yanzu dai ra'ayin ministan Abuja da kuma ministan tsaron Najeriya ya karkata a wuri ɗaya. Shin me za ku ce tattare da wannan batu da suka zo da shi?
Subscribe my YouTube.